Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan ya tambaya ya ce wai ya ce wa matarsa kada ta fita, in ta fita a bakin aurenta, wai sai kuma ta fita ɗin, wai shi kenan ta saku kenan ko kuma sai ya ce ya sake ta?
Wanda ya ce wa matarsa kar ta yi wani abu in ta yi a bakin aurenta, kamar fita ko ɗaukan wani abu ko yin wani abu, to wannan in ta yi wannan abun ta saku. In ka ga bata saku ba, sai dai in yayi kafara na rantsuwa, sai kafaran rantsuwa, azumi 3 ko ciyar da miskinai nawa? 10, ko tufatar da su. In yayi haka bata saku ba. Amma in dai bai kafara ba, to in dai ta aikata wani abu ta saku. Wannan shine fatawar Imam Ahlus Sunna Imam Ahmad bin Hanbal, cewa mutum zai kafara na rantsuwa. In yayi kafara na rantsuwa shikenan shi iya ci gaba da zama da ita. Na'am.
An ga tambaya ya ce wai wane ne waliyi ne, kuma wanne ne daga cikin waliyai ya fi kowanne daraja?
Waliyi shine wanda ya imani da Allah, ya bauta ma Allah shi kaɗai, ke tsare dokokinsa iyaka. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Suka yi imani da Allah kuma suka tsare dokokin Allah. Haka duk wanda ya ce shi waliyi ne, ko aka na ya ce wali, aka ga ba tsare dokokin Allah, wato wannan sunansa shedan. Yawa sai samu muke kidan ya Ibrahim ya daga cikin shedanu. Allah yana cikin shedanu dan su batar da mutane suke. Sun hada Allah da wani, sun yi shirka, sun koya mutane shirka. Gashi yanzu an ɗauke shi Allah, shi ya karantar. Allah shi ya karanta. Kar ka zargi kowa kan da aka ɗauki Ibrahim Yas Allah, wala shi ya karantar. Karantarwarsa ce. Ah, me yasa baka ɗauki dan godiya Allah ba? Karantarwarsa bata nuna shi Allah ba ne. Kowa gane ba ne. Ga manya-manyan malamai nan. Me yasa shi Abdul Wahab mutanen Saudi Arabia su ɗauke shi Allah ba? Saboda karantarwarsa. Saboda karantarwarsa. Ga mujaddidai ne, me yasa ba ɗauki Ibn Taymiyyah Allah ba? Saboda karantarwarsa. Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Shafi, yasa ba ɗauke su Allah ba duka? Saboda karantarwarsa. Amma Ibrahim ya shedani. Shedan shi ya karantar da cewa shi Allah ne, wala shi ya karantar. A ce an gan shi a bishiya, an gan shi a ina ne, an gan shi na har yanzu fasikan mata ma suke dora shi akan mamansu. Ko ba ka suke ba ne, suna rawa. Ya zama musiban wannan zamani, musiban wannan zamani. Wai hadara ta yi girgiza. Burhama ake magana. Kowa ya bace sai Barhama, kowa ya bace, ba kowa sai Barhama. Ko ba ka suke ba ne? Kowa ya bace, ba maganan Allah, ba maganan manzon Allah, ba maganan kowa waliyai sai Barhama kawai. Hadararsa ta zubar da kowa. Shine ma ya hadara ta yi girgiza, in yasu kawai ake magana. Kowa da kowa, kowa da kowa. An manta da kowa yanzu a wannan zamani sai in yasu. Ba a maganan Allah, ba a maganan manzon Allah, ba a magana duk wani walima, ba a maganarsa. In yasu kawai, tunda hadararsa ta buge ta kowa, ta girgije ta, ta kayar da ita. Haka suka dinga yi a waƙe-waƙen wannan iskancin nasu na bana wai maulidi. Haka suka dinga yi. Hadara ta yi girgiza. Ma'anarsa kenan, hadara ta yi girgiza. In yasu ake magana. Ba a maganan kowa sai in yasu. Allah an gaje wani su dama haka ne. In yasu ke ambato. Shi suke ambato. Da mata da maza da yara, kowa ga hotonsa, kuma shi ake duk waƙe-waƙen da suke shi ne. Shi suke. Allah sauwaka. Ya zama shaidan wa mutane, mai batarwa, mai halakarwa, musiba. Kuma malamansu sun ƙi su fito su yi gargaɗi cewa fa an wuce gona da iri, babu. Suna ma ɗaure musu gindi su ci gaba ne. Ɗaure musu gindi ma suke. Yawa. Yawa. Ɗaure musu ma gindi suke su ci gaba da wannan shirka ɗin. To amma Allah yana kama su. Ai kun ga musibar da suka faɗa bana ɗin ko ba gani ba ne? To insha Allah za ku gani su ma waɗannan ru'usul jarima ɗin, Allah sai Allah ya kama su. Wanda suke zuga waɗannan jahilai ɗin suke haɗuwa mata da maza ana waƙe-waƙe ana zuwa da sunan maulidi, wallahi za ku ji shekaru kaɗan za ka ji su ma. Ba dai tsaya ga jahilai ba, su ɗin ma masu assasawa nasu yana zuwa, nasu yana zuwa, za ku ji. Yawa. Ai Allah ba zalimi ba ne. Ba za ku zuga jahilai su je suna kafurci da shirka, mota ta gama da su, jirgin ruwa ya nitse da su, ko gane ba ne?
Bama bamai su gama da su, ku ku sha, wallahi tallahi ƙarya ne, ba za ku sha ba. Naku yana zuwa, ku shirya kawai. Yawa, ba a mun wahayi, wallahi ina hasashen haka, nasu yana zuwa. Za ka ji shugabannin su ma an ritsa da su, bari ka gani. Yawa, kuma wallahi aka ritsa da ku, ko Allah ji kanku ba da mu ce ba. Wallahi ko Allah ji kanku. Dan ku, su wa suka asasa? Su ne. Wannan shirkar su ne suka kai jahilai suka baro, suke kowace shekara tana ƙara haɓaka, haɓaka. Hadaran tana ta girgiza, tana ta girgiza, tana kada kowa. Barhama ake magana, haka suke faɗa, barhama ake magana. To, ku shirya. Ba dai kuna yawo ba, kuna zirga-zirga? Da ku gani. Za ku gani, insha Allah. Wallahi ba zai tsaya kan jahilan da kuke batarwa ba. Ba zai ba tsaya ba. Ai, ta lalace. Liyahmilu awzarahum kamilatan. Suna cika mudun su ne, ku bar su cika, ku cika mudun ku. Wallahi ku cika mudun ku, za ku gani. Suna cika mudu ne, cip cip. Za su gani. Ba dai kun saka jahilai ba, suna ƙara shirka da kafurci da sunan son annabi, da sunan maulidi. Za ku gani. Kun kai su kun baro. Suna iskanci wai son annabi. Ko ba gaske ba ne? Isgilanci, isgilanci, tsirara, ga mace tsirara siffanta. Tana ta karerewa, ana ambaton Allah, ana ambaton, ana ambaton Inyasi. Ga kiɗa. Wannan cikin alamun tashin kiyama, yawan kaɗe-kaɗe. Manzo Allah ya kira su mazamirin shaitan. Ye kuwa kaɗe-kaɗe na shaitan haka ya ambata, amma shi suke ɗaure gindi yanzu. Yawa, kowane 'yan maulidi da kayan kaɗan su. Dididim, didim, dididim, didim, didim. Ko ba gaske ba ne? Mata da maza. Kiɗa kawai. Kai ka ce kana coci. A kwana. Ana yawo gari gari, ƙauye ƙauye. Kaga abin da ake wajen Dass ɗin nan, kare ba zai ci ba. Wajen Bununun nan, ka je ka gani. Kaga waɗannan? Kai, wannan guri, wannan guri akwai ɓata. Wallahi akwai ɓata. To ai dole a samu ɓata. Ra'asul jarima da ya zo Bauchi, ai ya shiga lungu, shi ya dinga kai musu wannan tsiyar. Lokacin da kawo ma yake tafiya, shi ya kai musu wannan sharrin. Lokacin da ke maganan baban Ahmad Ma'azu ba ya faɗa ba? Yace suna tafiya da shi a kafa? Kasa ɗin ai yana nan. Ko baka ji ba? Ai yana nan. Ba irin wannan tafiye-tafiye ne maharbi ya ga ya kama shi a jeji ba ne, ko ba shi ba ne? Ko ba ka ba ne? Wannan lungun ya dinga shiga ya kai musu wannan sharrin. Sai yanzu Bauchi ba inda ake bana in kaman kudun nan. Kai ka ci addini ma bai je musu ba. Ran maulidi ka je ka gani, sai an yi na Bauchi ake, ka je ka gani. Matan aure ma fitowa suke da su ake rawa kan titi, matan aure. Matan aure. Haba, Allah sauwaka. Allah sa su gyara. Mu dai muna musu wa'azi da gargaɗi, ku ji tsoron Allah. Mutuwa tana nan tana zuwa. Yawwa, amma dai ka suna kan bata. Ba ma shakka bata ne abin da ake ɗin nan, wallahi ba addini ba ne. Kai, akwai wani jahili ma shi da kansa ya ce, shi da kansa wani yake mutane, da ya ga abin da yake ce wallahi wannan ba addini ba ne. Ba ko karatu yayi ba, kawai da ya gani ce wallahi shi bai dace masa wannan abun addini ba ne. Da ya ga iskancin da suke, wani ya ce wallahi wannan ba addini ba ne. To, in dai wanda bai karatu ba ma ya gano ba addini ba, ina kuma da suka yi karatu? Allah sauwaka. Na'am malam. Malam ya bismillah, ya haƙuri, bari wannan ya ga malam ya ci gaba. Amin.
Wato malam, abun bakin ciki
Abun bakin ciki da yake faruwa a wannan zamani.
Yanzu malam, wa'innan ru'us din Sharrin nan suke yaɗawa.
Ru'usul jarima. Suke yaɗawa.
Musamman a ƙasashen Afirka.
Ƙasashen Afirka.
Mu wanda in yasu ba a hakan wai ba wai ɗan Najeriya ba ne ba.
A ba ɗan Najeriya ba ne.
Amma da ɗan Najeriya ne a ɗaya kuma za
To, mu ba bakon haure ne fa. Allah ya ji kan Sardauna. Lokacin Sardauna, ai yayi ƙoƙarin ya shigo. Abubakar Gumi ya ce wa Sardauna, "Kar ka bar shi shigo, shedan ne." Ya ce, "Kar ka bar Ibrahim ya shedan ne," saboda Abubakar Gumi ya san irin tsiyar da ya a ƙasashen Afirka kafin ya zo. Sardauna ya hana shi. Sai sa radda Sardauna aka kashe shi ya mutu, duk 'yan failan Najeriya munna suke suna ce Fir'aunan Ibrahim Inyass ya mutu. Kamar yadda Fir'auna Annabi Musa ya mutu a ruwa, to Fir'aunan Ibrahim Inyass ya mutu da bindiga. Haka suka dinga faɗa. Suna ta farin ciki. Kano akwai waɗanda ma suka yi walima ma. A Kano akwai, a Jos ma akwai. An kashe Sardauna saboda ya hana Ibrahim Inyass kare kawo wani shedancin.
Ai Ibrahim Inyass bai shigo ƙasar nan ba sai bayan da Sardauna ya mutu. A lokacin Ironsi ya shigo, har yayi Ironsi waƙa. Yayi wa Ironsi, kaga kafiri ne Inyamuri, to ya masa waƙa. Yayi wa Gowon ma waƙa. Saboda sun bashi dama ya shigo. Ko ba gane ba ne? Kuma arna ne. Ba ya je gane yau wannan ba Kwame Nkrumah waƙa ba ma? Ya ce Kwame Nkrumah yana aljanna? Kwame Nkrumah ba musulmi ba ne, amma Ibrahim Inyass ce zai je aljanna saboda ya ciyar da shi, ya bashi masauki, ya bashi komai, ya bashi kuɗi. Ko ba ka ba ne? Waɗannan mutane tsiyarsu ba mu sani ba ne kawai, mu ba magana, mun san duk tsiyarsu da suke, Allah mun san tsiyarsu. Saboda hakan nan Ibrahim Inyass tsiyar da ya kawo Najeriya, wallahi da bai zo ba, wallahi da yanzu wannan tsiya tukun duk babu ita. Kai rarrabuwan nan ma da babu shi. Izala ma da bata fito ba. Balle ta zo tana faɗa da Salatul Fatiha da kaza. Ibrahim ya dushe kawo wannan tsiyar. Ka san ai komai yana sanadi. Kamar yanzu ne ka ce abin da ke faruwa yanzu a ƙasar nan sanadin sa Buhari. Ai baka yi laifi ba. Dan shine source. Da tsadan abinci, da tsadan man fetur, da tsadan rayuwa, da duk Buhari ne Ummul khaba'is. To haka rarrabuwan kai a Najeriya, wallahi tallahi Ibrahim Inyass ne shi ya assasa shi, dariƙa ce. Da babu dariƙa da yanzu uwan mu ɗaya uban mu ɗaya akan sunna. Musamman faila, a farkon fitowar faila su kansu 'yan Tijjaniya masu tsohon alkawari sai da suka yi faɗa tsakaninsu, suka dinga dambaci a masallaci. Wasu ke kan asalin na Tijjani ba su yarda da kafircin da Inyas ya shigo da shi ba, yadda suka dinga faɗa a masallaci da tsohon alkawari da sabon alkawari, New Testament da Old Testament, duk sun yi a nan ƙasar, duk mun san su. Ba haka ba ne? Wala sai suka dinga faɗa, buga in buga, buga in buga. Lokacin ba a ma magana Izala, bata ma fito ba. Ba magana ma Izala. Su ya su suke da kuwa masallaci, da 'yan kabdu da 'yan sadalu. Ko ba gane ba ne? Don shi Ibrahim Inyass da ya zo ya ƙarfafa wannan sunna ta kabdu. Amma 'yan Tijjaniya da yawa sadalu suke yi, ba sa yi. To sai a gurin suka dinga faɗa. Na'am. Na kama wani yana daga hannuwa. To, malam ya ucan. Wa alaikum salam, bismillah. Wallahi ban ji ka ba, kai nesa malam, kai nesa, ban ji ka ba. Me kace? Baka gane ma'ana hadara ta yi girgiza ba? Wai bi ma'ana hadara ta zo da kowa. Ta zo da duk wani waliyi, ta zo da ambatan Allah, ta zo da kawai Ibrahim Inyass kawai ake magana. Haka suke bara, Ibrahim Inyass ake ba, hadara ta yi girgiza, Ibrahim Inyass ake magana. Kadai ya mamaye kowa, komai da komai. Shine champion. Ka san champion ko? To shine a maulidin bana. Maulidin bana da aka Ibrahim Inyass shine champion. Ya mamaye kowa. Yawa. Sai da ga hatta kiristoci akwai da suka sa hotonsa, billahi allazi zaka hoton kiristoci da hoton Inyas a ƙirjin su. Kiristoci da hoton Ibrahim Inyass a jikin su bana. Suna taya su yi wannan abin da ake. Yawa. Ya ce karama ce. Eh, rasul jarima bai ce ai karama ce. A ce har kiristoci suna sa hoton Ibrahim, ai karama ce. Dan ya ƙara dulmiyar da jahilai. Ko ba haka ba ne? Da aka masa sujjada ba ya ce karama ba ce? Ya da dulmiyar da kafirai a jahilai. Da ya je ibadan aka masa sujjada, shi rasul jarima din da aka tambaye ce ai karama ce. Ai maka sujjada kai ba Allah ba kuma a ce karama, in ban da rasul jarima dai wannan. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Na'am. Alaikum salam. Wannan maulidi na da ganguna. Ba wani mutum da a cikin su ya samu mahaifinsa ya rasu, ya zo yana kiransa, ya fito ƙofar gida, ya sa ba da yadda ba. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Balle Allah, balle manzon Allah. Gaskiya a ce mahaifinka ya rasu, wani ya zo da ganga ƙofar gidanka yana ambatansa, yana rawa, yana waƙa, yana cashewa, yana gwatso babanka, ku kare lafiya da shi? Oh, sai Allah ko? Sai Allah, sai annabi. Ma Abdullahi, bismillah, ci gaba. Duk da Allah su jirima ya rasu, ba za su yadda ba. Gaskiya ne. Ya ce ba, duk da rasul jarima ya rasu, ƴaƴansu ba za su yadda a zo a yi wannan gwangwajewa a kai shi makabarta ba. Ba za su yadda ba. Oh. Eh? Ba ma za su kai shi makabarta ba ma. A, ai su sun yi wajen ajiye shi. Sun yi wajen ajiye tintini.
A kai shi makabarta ya samu addu'ar dukkan musulmi? A Allah ya haramta masa wannan. Sai dai shi kadai. Sai kadai. Ya ji abin da zai ji shi kadai. Amma muka mun rasu ku kai mu makabarta. Duk wani musulmi in ya zo ya mana addu'a. Assalamu alaikum ya ahla dar qaumin mu'minin. Inna insha Allah bikum. A bashi ku kai shi shi kadai can. Ku je ku yi ta su jiran kuna roƙonsa. Allah shi kadai su sun mai wajen ajiye shi ma sun mai sun yi. An gina. Kawai ana jira ne ya ƙarisa yanzu su turmusa shi a ciki. Yawa, ana jira ne. Allah, bismillah. Yawa, ci gaba. Yawa. Alau, ci gaba. Gaskata magana ta. Wannan yanki da ya kudu. Eh. Lokacin da ya zo ya bayyana da karamar gudu. Ya ce sauran su zagaya. Eh. A dai riga su zuwa. Eh. Karama ce. Eh, Allah sauwaka. Wannan eh, ba ba eh, ba ya kama shi ba. Ya ce sai ya kai shi wajen Sarkin Bauchi. A Zula. Ta kudu ɗin nan. Kai ɗan Liman Katagun ne. In ka je, to ai ba Liman Katagun ba ne. Ka ga nan su Bununu, su Das, su wannan, wallahi in lokacin maulidi ya zo abun ba kyau. Ba ɗan Liman Katagun ba ne. Duk wani ainihin ya shiga ya yaɗa barnar tasa. Saboda haka 'yan ɗariku suna da yawa a wannan gurin. Suna da yawa. Akwai ƙarancin malaman sunna, wannan gaskiya ne. Me yasa Yusuf ɗalibi na suka sa wuƙa za su yanka shi, sun fara yanke masa makogwaro Yusuf a Das? 'Yan maulidi, ko ba su ba ne? Da kyar ya riƙa wukan ya suke yanke shi, aka zo kotu nan aka dinga shari'a, aka dinga shari'a. Ƙarshe shugabannin gurin suka zo suka dinga ba da bribe da kuma haka aka shari'a din ba masa komai ba. Ga shaidu ga komai, an kama da suka yi hakan nan. A Das. Da daddare yana ihu suka sa wuka za su yanka shi. 'Yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙa, 'yan maulidi, 'yan faila. Ko ba gaskiya ba ne a Das? Aka kawo nan kesin daga majistare, aka dinga tuka, aka dinga tukawa, sarakuna suka shiga, masu waya suka shiga, aka dinga tukan tsaye, shari'an ga ta nan ta mutu, ba ai komai ba, ba hukunta su ba. Sai yasa ni ka'idan da na ɗauka, in mutum ya yi mana mu masa. Ni haka nake tafiya tuntuni. In ya so ku zama two fighters. Yawwa, ku zama two fighters. Yawwa. Wani ya taɓa mu kuma ku taɓa shi. Wannan shine gaskiyar magana. Amma dan wani cije takardu a trash, ba wani abin da ai hauka ne kawai. Yawwa, haukan ba a'a. Waɗannan kawai 'yan iska ko zo su yanka ka su yi tafiyar su shikenan sun sha, gobe ma su yanka wani malami. Ko ba ka suka dinga yi ba ne? Eh? Mala yawo, bismillah, hadara ta yi girgiza, muna jin ka. Wai ya ce, wai shi da bai banci ma'anar abun ba, to yau na maka tafsiri. Na fassara maka. Eh? Magana maulidin nan. Na taɓa faɗi a baya. Babu sharrin da ya kai maulidi a wannan zamani. Ga wata magana. Ya je shari'a ina? To mu je wani ƙauye dai, je ka kawai wani ƙauye, a ruba asiri, ya je shari'a wani ƙauye, eh, me ya faru? Wani Bafilata ne suke shari'a da wani. Alƙali yake tambaya wannan Bafilatanin, sunanka wane ne? Ya faɗi sunansa. Addininka fa? Ya ce maulidi. Allah, ha, yi mana. Ha, a wani abin mamaki na ƙasar nan? A lokacin da aka zo ake interview ma alhazai, akwai shekaran da aka samu over, ina ji a lokacin Shagari ne, aka samu over na payment ɗin wanda su je aikin haji. Aka ce to yadda za a yi a yi reducing ɗin figures number ɗin shine a yi interview. Wanda ya ci ya je. A lokacin akwai Filanin da ake tambayarsa me rukunan musulunci, ya dinga irgo Sarkin Kano, Sarkin Sokoto, Shehu Dan Fodiyo, haka ne. Su ne rukunan musulunci. Haka dai yanzu an tambaye shi me addini, kace maulidi, me abu mamaki a ciki? A yi mana. Kaga kenan yanzu maulidi muhimmancinsa a wajen jahilai shine ma musuluncin, shine ma addini. Kaga bid'a kenan ta koma ta zama mai kenan addini. Kuma dama abin da muke jin tsoro kenan, kada bid'a ta zama yar gari, Sunna ta zama baƙuwa. To yanzu abin da Abdullahi Mas'ud abin da dinga gargaɗi kenan. Ce ya da ku kasance in rayuwanku ta kai ma lokacin da sunna ta zama baƙuwa tsakanin mutane, bid'a ta zama ita yar gari, kowa ita yake hababa da ita. Haka maulidi sharrin sa yafi komai a wannan zamani, domin duk wannan iska da shi yake fakewa yake cutar da musulunci da sunan maulidi, ko ba da shi ba ne, da sunan son annabi. Kafin zuwan Inyasu ba maulidi. Maulidi kamar shekara nawa aka fara ne ma? Ai ba maulidi kamar nawa aka sai aka saba aka fara shi kwata kwata aka sani. Ai da wannan gode ma bai maulidi ba, za mu zo ba maulidi. Shehu Tijjani ma bai maulidi ba. Duk daga bayan abin ya fito. Yanzu kaman sa ranar face Muharram ɗin nan ba bana aka fara ba? To yanzu zaka ga yadda zai bunƙasa in an yan bidiya suka samu dama. Gashi sun sa gwamnati suna ba da hutu? Allah ya sauwaka. Alaikum salam.
A yanzu ma a duniya kai kawai suke bi.
Ban gane ba.
Yanzu duniya kawai kai ne kake tara musu da hankali.
In ke tare musu da hankali? A to inda ko ni ne hankalin zai ci gaba da tashi. In dai ne hankalin zai ci gaba da tashi, don ba zan bari ba. Wallahi ba zan bari ba. Jihadi muke yi na wayar da kan al'umma. Mu ba 'yan maja ba ne, ba ma maja, ba wani kara. Ba mu ba 'yan maja ba ne. Yawa. Ta Allah ji malam Jafar ya ce ko a mafarki ya yi cewa an yi sulhu da shi ba zai taɓa ɗariƙa ba, ya ce wallahi in ya farka sai ya istighfari. To ni ma haka ne. Ni ma haka ne. A ce an yi maja da ni, wannan kafurcin da shirkan duk a bashi. Interfaith, maja, halaka addini, bata addinin musulunci. A cuɗan yayi da kafurci da shirka da bid'a duk mu ja baki mu shiru dan tsoron waɗannan karnuka din. A babu. Awwa. Allah da mai tayi mai rabon ya gane ya gane, wanda kuma mai gane waya da da shi. Innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha. Ba za ka shirya da wanda kake so ba, Allah ne yake shirya, amma mu da mu iya ƙoƙarin mu. Shirya tana hannun Allah, ba ta hannun mu. Ya hadi man yasha wa yudillu man yasha. An banci wannan? Yawa malam, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ƙarin bayani akan bayanin da Malam
Ƙarin bayani akan bayanin da malam Ya'u yayi.
Cewa ba sharrin da ya
Ba sharrin da ya kai maulidi.
Ina kasuwan kauye na je.
Kana kasuwan ƙauye, ka je kasuwan ƙauye, eh. Ka je cin kasuwa.
To Fulatani a gefe na.
Su wa Filata ne, wani mu yan uwan Filani ne, su ne komai, su ne kanne. Duk wata bargara ce Filani, jahilci ne. A gaskiya ne, saboda mafi yawancin su a jeji suke zama. Zaman jeji kuma ka san babu karatu. Eh, wannan ya ba su wannan, ba wayewa ba karatu, eh gaskiya ne. Ci gaba. Kuma akwai kuma mai yawan su su musulmi ne. Da yawan su musulmi ne. Akwai arnan da suke zama jeji saboda ba musulmi ba ne, ai kaga ba jin tabargazan su. To amma saboda su musulmi ne suna zama a jeji ba karatu, sai ake jin irin nasu. Ko gane ba ne? Eh, ci gaba.
Sai na gefen sa yana gaya masa ƙofofin aljanna.
Na gefen sai daga filatin kofofin aljanna.
Ya ce akwai wanda masu azumi da
Akwai da masu azumi za su shiga, haka ne, haka manzo Allah ya faɗa. Akwai da masu sallah za su shiga.
Ana cikin masa bayani.
Yana cikin masa bayani.
Sai shi ba manta baka faɗa na maulidi.
Sai shi ba filatani ya ce, Ya ce ka faɗa baka faɗi na maulidi ba. Yi mana. Ya ce ka manta baka faɗi ƙofar maulidi wanda su shiga ba. Da ina sai ce wasu a'a. Manzo Allah bai ƙirga maulidi cikin wata ƙofa ba ma, ba ma addini ba ne ba ma. Balle ma mutum ya shiga ta ƙofar maulidi, ba ma addini ba ne ba ma. Ba wata ƙofa ta maulidi. Amma akwai ƙofar azumi, akwai ƙofar masu sallah, akwai ƙofar masu jadi, akwai ƙofofi ga sunan, amma ba ƙofar maulidi. Yawa.
Allah sai ban yi shiru ba.
Ba kai shiru ba.
Eh, na masa bayani na Ai babu wannan ƙofa.
Ga masa bayani. Kace kai ma kace babu wannan ƙofa.
Saboda shi ɗin wannan abin da ake yi bai da asali a cikin.
Bai da asali cikin addini.
Sai suka fasa sayan layi a wuri.
Suka fara sayan layi a wurinka. A yawwa, ka gani ko? Ka gani ko? Ba za su saya ba. Kai, ƙarshen ta ma su ce kai ba musulmi ba ne. Kaga kan maulidin nan, wala sai ya ce, ba ga makari, ya ce wanda ba maulidi ba musulmi ba ne? In dai wanda ya kai a ce masa prop, ya ce wanda yake baya maulidi ba musulmi ba, to jahilan cikin su kuma me za su ɗauke ka? Me za su kuma me za su kai ka? Bara kan nan ba zai saya wurinka ba. Allah ya raba mu da wannan sharri. Wa alaikum salam. Akwai abin da ka ɗan gani kamar ya ɗaure maka kai, amma bai ɗaure maka kai ba. Ka dawo hayyacinka kenan. Eh, me ya faru? Akwai wasu yara 'yan ɗariƙu guda biyu. Ɗaya na aiki a bakin santaral Eh, kusa da masallacin Rasul Jarima. Yana zuwa azhar da lasar ba da baka san shi a dariƙa ba. Wato da baya dariƙa, baka san shi a dariƙa ba, eh. Eh, yana ɗan ƙarancin shekaru, wato yaro ne. Eh, an gyara masallaci yana burge, ga masallaci ya kai ya kawo, masha Allah, kamar a Makka. Sai koma ina? Ya shiga ɗariƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ma shiga da abokinsa kenan. Yadda ke ɗan bibiyan su. Yana amfani da yarintarsu dai. To kana ji ko? Ni shawarar dan baka, kai ma kai amfani da hikimanka, ka kwato su, ka nuna musu kafurcin da ke ciki. Wannan gina masallaci kyalkyalkyal, akwai cocin ma da ya fi shi kyau. Ka je Abuja baka gani mana. A Abuja akwai cocin da duk Afirka ba irinsa. Kuma wanda ya ba da filin wannan gurin musulmi ne, dan Bauchi, in baka sani ba. Duk Afirka ba irinsa. In kai yanzu shiga intanet ka tambaya, ka shiga Google, ka yi searching, ka tambaya a gaya maka the biggest church in Africa. Za su ɗaya su maka hotonsa Abuja. Filin kawai hekta nawa ne? 700 kuma aka ba su. Ni na je gurin har na gani. 700, hekta 700 kuma ba su aka yi Abuja, ni na je na gani. Amma mu ga wurin idi ma ana so a ƙwace. Ko ba gane ba ne? Wallahi na je na gani. Daga bakin hanya ma kana ganin kwanan in za ka je airport. Za ka je airport, ka je ka gani. To sai ya dan girman masallaci da me shi dai ruɗe ka je ka shiga ɗariƙa kuma. Ha, kai da Allah. Ai wannan gini ne. Yau gobe da kuɗin ka kai ma za a iya gina maka irinsa. Yawa. Na'am. Dan haka kai ma ka tashi kai ƙoƙari don Allah ka tsamo su. Eh. A'udhu billahi. Allah ko aiki a gida ya ɗauki hoton ya tafi da shi ya saka.
Ban san igiyar biye wani rana na shiga ɗakin sa, na je na kira shi na kira ba a gurinsa. Sai na ga wannan igiyar fa da yake sawa hoton Ibrahim ya saka ciki, shi ne fa na gani a rataye a ɗakin sa ya dawo.
To wannan kan sa hoton Ibrahim Yas gashi a motansu, ga su a gidajensu, kuma suna da yaƙidan cewa Ibrahim Yas zai musu wani abu ne? In a mota ne ba da sai accident ba, ga su suna ta saka wannan. Ba in gida ne barawo ba zai shiga ba, waɗanda aƙidan su ne na shirka. Allah ka tsare mu. Malam bismillah. Wa alaikum salam. Eh.
Akwai waɗanda suke kokwanton yadda ake alaƙanta maulidi da barin musulunci.
Da barin musulunci, eh, da Allah ku shiru mana ku saurara.
Gobe yana ɗaya daga cikin ranar da Kiristoci suke wani bikin al'ada wai Limsar ne ko me, sannan yankin da
Gobe. Lingzar. Ba shine na tasayawa da suke ba ne ko ba shi ba ne? Gobe ne za su yi?
Gobe ne. Allah ne ai, amma kuma suna nan da wannan niyan yin.
Eh.
Kuma abin da ya sa na kawo shi ne yanzu yawanci na ga yanzu 'yan ɗari kuma haɗu da su kai biyar.
'Yan ɗari kuma haɗu da mutum sun kai biyar.
Da 'yan matansu.
Suke haɗa da 'yan matansu ɗaya da za su yi ta can.
Za su yi ta can. Su je su taya
Su je su taya su. Saboda su ma in nasu ya zo
wanda suke shigowa su taya
su maulidi. Wallahi haka ne. Kaga wani 'yan ɗari suke, wallahi haka ne. Wallahi haka ne. Kamar shi'a ne. Shi'a sukan je coci. Haka in maulidi ya zo, 'yan Kirista suka zo su haɗu da shi'a su yi. Kai, kaga da shi'a da ɗariƙa, wallahi ba wanda suka lalata musulunci a duniya irin waɗannan mutane. Cika suke kawo masa. Saboda su ba sa kyaman kafirai. Saboda su rasa tare ne. Tarayya suke. Wallahi komai tare suke.
Je coci, je
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, mutane suna cutar da musulunci. Allah, suna cutar da musulunci. Sun cire aqidan alwala wal bara gaba ɗaya, sun cire ta, babu ita. Ka so musulmi dan uwanka kake kafiri, sun cire ta. Allah, sun cire ta.
A to, a yanzu gashi an yanzu suna jin jiki da Isra'ila, ai gashi nan ba sai ai gashi kowa daga mansa, ai gashi yawa gashi almautu li Amerika, almautu li Amerika, ba ga yan shi'a suke ba ne. To gashi Amerika ta turo yar gidanta tana ta zabtar da su. Allah sauwaka. Lokaci yayi, ka zama na ƙarshe, ta zama na ƙarshe. Kana karfa maganarsa, eh. Kai ga ne a anguwanku duk shekara. Eh? Inda bikin limzar suka tafi mota biyu, kaji ko? Kaga limzar dai biki ne wanda sayawa suke yi na al'adarsu na arna, ko ba ka ba ne? To sukan je su. Sukan je. Maja mota biyu su cika. Ɗan ɗari ku? Wallahi kaga yan ɗari nan aka basu sai sun mai da musulunci da shi da kafirci duk ɗaya ne. San makal wala sai sun mai da shi. Wallahi in aka basu sai za abin da mun da muke ba wallahi jihadi ne, rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, wallahi jihadi muke. Shi ne ma babban jihadi yanzu. Musulunci ake so a ɓata shi, a maida da musulunci da kafirci duk ɗaya, mu duk ko ba gane ba ne. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Shine Allah sauwaka. To me court, amin. Wata kuna magana da ita a ranar maulidi, kun zo wucewa, ta ce maulidi suke, kace kai baka yi, ita tana yi. Kuna cikin tattaunawa bayan kuna tafiya, wani magana ta zo akan kiristoci, sai ka mace su kafirai. Sam akwai malamai ma da suke faɗan haka ba. Eh, a'a, wai idan kana magana kiristoci ba karka ce kafirai, sai dai ka ce ahalul kitabi. Ko gane ba ne? Eh, Allah ya kira su da ahalul kitabi, amma kuma akwai inda ya kira su da menene? Kafirai. Su kansu ma addinin su Kirista ai sun san cewa wanda bai imani da Annabi Isa ba, su ba wurin su menene? Kafiri ne. Baya musulunci kawai ba ne, su ma wurin su da bai annabi kira Annabi Isa ba kafirai ne. Dan haka a wurin su mu ma kafirai ne, ko mun so, ko ba gane ba ne? Tunda ko gane ba ne, imani da Annabi Isa fa irin nasu cewa dan Allah ne, a'udhu billah, ko Allah ne, a'udhu billah. Mu mun imani da Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba dan Allah ba ne, ba kuma Allah ba ne. Kaga akwai bambanci da imanin mu da su. Wannan shine.